Malam Awal, bari in fara ta kai. Yawwa, muna murna cewar bako ya tafi, bako ya tafi, bako ya tafi, ashe shakin yana nan alaba a bayan gari. Kalmar da ake faɗa da ita bata dace in faɗe ta a nan ba, shi yasa na ce bari in saya ta haka a ɗan yi mata kwaskwarima. To me zaka ce dangane da waɗannan abubuwa a 'yan kwanakin nan? Idan misali muka ɗauki jihar Plateau, bayan wancan ibtila'i da ya sami 'yan uwanmu a garin Uromi, tunda duk harka ce ta rashin kyakkyawan tsaro, muka zo nan kuma garin Bokkos nan a Jos, ana murna abubuwa sun lafa, komai ya dawo daidai, sai ma gashi fitina ta sake tasowa, harkar kalubalen tsaro ta sake tasowa. Gashi gwamnan jihar Borno da bakinsa a cikin wani taro da aka yake faɗa, yake cewa to al'amarin fa sai an sake tashi tsaye, sai an yi kamar ana yi. Me za ka ce dangane da wannan harka da ta sake dawo mana?
To a farko Hajiya, sun ce alhamdulillahi.
Ala kulli halin.
Abin da yasa zan ce alhamdulillahi shine duk halin da ka tsinci kanka ka gode wa Allah.
Allah sai ka samu sassauci.
Allah sai ya taimake ka ya kawo maka sauƙi.
Insha Allah.
Amma maganar gaskiya, duk wanda yake bibiyar kafafen yada labarai kuma yake da jama'a a yankunan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, to maganar gaskiya wallahi hankalinsa a tashi yake. Ɗazu da safe sai da na riƙa lalube wai wani labari zan ɗauko saboda kar mu tashi hankali 'yan Najeriya da sassafe. Ki dubi Maiduguri, dama kin bayyana Maiduguri ɗaya, jihar Filato, jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Kebbi. Kin ga kusan daga North East, wato arewa ta gabas, zuwa arewa ta tsakiya, sai kuma arewa ta yamma.
Sai North West.
Dama arewar ai guda uku ce.
Haka ne.
Guda ɗaya ce, amma a siyasance an raba ta gida uku. To kowane yanki rashin tsaro ya kai makwara. A jihar Borno, gamna da bakinsa ya fito ya bayyana cewa kusan fa yanzu jiha tana nema ta kwaci. 'Yan ƙungiyar ta da ƙayar baya na 'yan ta'adda na Boko Haram sun ci gaba da kafa sansanoni kuma sun fara karɓe yankuna a daidai lokacin da shugaban ƙasa ya sa ƙafa ya fita. Ban sani ba shi ya wakilta mataimakin shugaban ƙasa ko shi ya tura shi, shi ma ya sa ƙafa ya bar ƙasar. A daidai lokacin da shugaban majalisa yake karɓar tuhume-tuhume daga ciki da wajen ƙasar dangane da alaƙarsa da 'yar majalisa mace, wadda kwata-kwata 'yan majalisa a zauren gaba ɗaya ba su kai, ina ganin tara ne ko huɗu, ina ga waccan majalisa ce suke so tara, yanzu raguwa suka zama su biyar.
tashi.
A daidai wannan lokacin yankin arewacin Najeriya, inda nan ne banki na ƙuri'a, to nan ne kuma ya zama cewa an iya zargawa mutane 52 igiya a wuya a jihar Katsina. Asabar da Lahadi aka kwana ana yi, babu wanda ya ce Uffan.
Uffan.
A jihar Kebbi, Lakurawa suka buɗe wa 'yan sa kai, wato 'yan vigilante, wuta saboda sun je sun karkashe mutane, sun koro shanayensu, suka zo suka yi musu kwantan bauna, shanunsu, kar na yi gwaranci, suka zo suka yi musu kwantan bauna suka halaka su.
masu taimako. Shanu.
Bayan nan jihar Zamfara, dama a wancan satin an halaka 'yan su jami'an tsaron sa kayan ƙato da gora. To sai kuma ga wani labari na cewa an kashe mutum shida, an kwashi mutum 52 a ƙaramar hukumar Tsafe. To hajiya, abin shine duk ɓangaren da ka duba a ƙasar nan yanzu, babu wani ɓangare a arewacin Najeriya da hankali yake kwance. Idan kika dawo jihar Kano, masu kwacen waya suna nan suna cin karensu babu babbaka. Su wane ne suke da ikon ba da tsaro? 'Yan sanda ne. 'Yan sandan nan, gwamnan jihar bai isa ya ce ya ba wa a inspector 'yan sanda na kwamishinan 'yan sanda na jiharsa ya ba shi umarni cewa ga abin da zai yi ba. Da 'yan sanda da sojoji suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya. A haka kuma jihohin nan 19 na arewacin Najeriya, a haka muke raye yanzu. Ba mu sani ba shin mu ne da jihar, mu ne da 'yancin kanmu, ko kuma a'a waɗansu ne da 'yancinmu. To wannan shine halin da ake ciki a Najeriya a yammacin yau Laraba, ko in ce arewacin Najeriya, tunda lamarin nan dai arewacin Najeriya ke raraka.